A cikin shirin za a ji ra'ayoyin 'yan Najeriya game da tashin farashin man fetur da sauran abubuwan bukatu a faɗin ƙasar. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirin na amsoshin tambayoyinku. Sai kuma shirin wasanni a taƙaice wanda zai kawo muku labaran duniyar wasanni. Amma fa duka sai mun sha labaran duniya daga Hafiz tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Wata mahaukaciyar guguwa ta yi mummunar barna a wata babbar masana'antar harhaɗa magunguna ta Pfizer a jihar North Carolina da ke Amurka, wadda ita ce ta baya-bayan a cikin jerin abubuwan da suka faru na matsanancin yanayi da ruwan sama kamar da bakin kwarya a Amurka da ya mamaye garuruwa a jihar Kentucky, yayin da wani yanki daga California zuwa kudancin Florida aka samu tsananin zafi a ranar Laraba. Kamfanin Pfizer ya bayar da rahoton cewa ba samu munanan raunuka ba, amma hukumomi sun ce magunguna sun lalace bayan da guguwar iskar ta lalata masana'antar da ke kusa da Rocky Mount da ke North Carolina. A garin Phoenix da ke jihar Arizona ya kafa tarihi a safiyar ranar Laraba na yanayin zafi mafi karanci na ma'aunin digiri 97, kuma ana hasashen jihar Kentucky za ta samu ƙarin ruwan sama bayan ambaliyar ruwa da ta haifar da ceto daga gidaje da ababen hawa a wasu garuruwa da ruwa ya mamaye. 'Yan sanda a ƙasar Yemen sun ce sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da kashe wani babban jami'in hukumar samar da abinci ta duniya a jiya Juma'a. Sun ce an kuma tsare wasu mutane 10 a yau Asabar bisa zargin su da hannu a kisan Mu'ayyad Hamidi, wanda ya isa ƙasar kwanan nan domin karɓar mukamin shugaban hukumar samar da abinci ta duniya a lardin Taiz da ke kudu maso yammacin ƙasar. A ranar Juma'a, wasu 'yan bindiga da ke kan babur sun harbe Hamidi har lahira a garin Tuba. Hamidi dai shine ma'aikacin agaji na baya-bayan nan da aka kashe a ƙasar Yemen da ke fama da yaƙin basasa tun shekara ta 2014. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a ƙasar India ya kai 26. Wani jami'i ya faɗa yau Asabar cewa an gano gawarwaki huɗu, inda adadin waɗanda suka mutu a bala'in zaizayar ƙasar ya kai 26. An gano gawarwakin mata uku da namiji ɗaya a cikin baraguzan ƙauyen Irshalwadi da ke da tazarar kilomita 80 daga Mumbai. A ranar Alhamis, da yawa daga cikin gidajen garin ko dai sun lalace gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare lokacin da ƙasa ta motsa. Jami'ai sun ce ana ci gaba da bincike akasari da hannu don neman wasu mutane da dama da suka ɓata. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce ba za ta iya ci gaba da aikinta ba ɗaya daga cikin asibitoci biyu kacal da har yanzu suke buɗe a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, idan ba a samar da tsaro mafi ƙaranci ba. A cikin wasan ruwa da ta fitar jiya Juma'a, ƙungiyar da aka fi sani da suna a taƙaice da Faransanci MSF ta ce wasu ma'aikatanta huɗu da direbobin manyan motocin ɗaukar kaya huɗu da ma'aikatanta 10 waɗanda ke jigilar kayayyakin jinya zuwa asibitin Turkiyya da ke birnin Khartoum a ranar Alhamis da ta wuce, kuma sun kai musu mummunan hari sannan suka sace motar ma'aikatan. Idan irin wannan lamari ya sake faruwa, idan kuma iko na jigilar kayayyaki ya ci gaba da fuskantar cikas, wannan abin takaici ne. Kasancewar mu asibitin Turkiyya zai zama abin da ba zai yiwu ba nan ba da jimawa ba, in ji Christopher Ganya, manajan agajin gaggawa na MSF na Sudan a cikin wata sanarwa. Miliyoyin mutane ne suka tsere daga gidajensu tun bayan barkewar fada a Sudan a tsakiyar watan Afrilun da ya wuce tsakanin sojoji da dakarun sa kai na RSF a Khartoum da ma wasu wurare a Sudan. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi yunkurin kutsawa wuri mai tsananin tsaro sosai na Green Zone da ke birnin Bagadaza, wanda ke da ofisoshin jakadanci na ƙasashen waje kuma mazaunin gwamnatin Iraki. Bayan rahotannin kona Ƙur'ani da wasu gungun masu kishin ƙasa suka yi a gaban ofishin jakadancin Iraki a birnin Copenhagen na ƙasar Denmark. Jami'an tsaro sun dakatar da su inda suka tare gadar jamhuriya ta hanyar Green Zone, inda suka hana su isa ofishin jakadancin Denmark da safiyar yau Asabar. Yunkurin kutsawar na zuwa ne kwanaki 2 bayan da masu zanga-zanga suka fusata da shirin kona Ƙur'ani da aka shirya yi a ƙasar Sweden, inda suka mamaye ofishin jakadancin Sweden da ke Bagadaza. Daga ƙarshe, mataimakin shugaban ƙasar Taiwan William Lai, Wanda ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da ake shirin gudanarwa a tsibirin a watan Janairu mai zuwa, ya bayyana a wannan makon cewa yana shirin ɗanya da zango a Amurka a watan gobe akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Paraguay, lamarin da ya haifar da adawa daga China. Beijing ta yi watsi da duk wani mataki da zai iya ɗaukaka martabar Taiwan a duniya, kuma ta yi alkawarin hana yada zangon daga faruwa. Manazarta na ganin cewa duk da cewa da wuya China ta yi nasara, akwai yiwuwar yada zangon na iya gwada alakar da ta yi tsami tsakanin Beijing da Washington.
Muhammad Hafiz Baballe ne ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, a daidai lokacin da farashin man fetur da sauran kayayyakin bukatu a Najeriya ke tashi, har yanzu 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana zukatansu kan halin da suka tsinci kansu ciki. Wakilin Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da wannan rahoton.
Har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da yin korafi a game da tsadar mai, kamar yadda wasu mazauna jihar Oyo suka shaida mini.
Alhaji Muritala, ah, wallahi ya yawa, ya bata kasuwa, ya bata kowa yanzu, wallahi Najeriya ya bata yanzu. Ya yi kuɗi sosai o, wani an sayi 650 lita da 650, wani an sayi ne 700, 700 naira, na Ibadan nan yanzu yanzu wallahi.
To yaya kuka ji game da wannan tsadar mai?
Ah, wallahi tsadar mai wallahi ba kyau, wallahi ba kyau Alhaji. Wallahi, da Allah Tinubu, da Allah ka yi hankuri da mutanen na, wallahi ya yawa sosai. Saboda mutane na yi magana babanka babanka shine kowa na shiga da shi mana.
Wato ana cewa baban Yarbawa.
Eh, baba Yorubawa, baba Hausawa, shi ya shiga yanzu.
Wato wannan tsada ba daɗi.
Wallahi ba daɗi, ya bata kasuwa. Wallahi Najeriya ya bata, kowa na samu moto bai ce mutane ana nan wallahi ya ce saboda kuɗi mai. Ko ya sayi lita biya yanzu ne sai ko ya je waje nan ya kare.
Ni sunana Ladan, gidana inda yake nan Onidundu.
Wurin kasuwancin kafa.
Kasuwa nan yake a Kara, a Ibadan.
Nawa hake hawan mota a da daga Onidundun zuwa nan Ibadan?
Abinda nake hawan mota daga Onidundu zuwa Ibadan ₦100 da, a yanzu ya dawo 100.
Nawa hake hawan babur daga Onidundun zuwa nan Ibadan?
A da abinda nake hawan babur ₦100, mayan sai su ce in ba da 300.
Ka tambaye su dalilin da yasa suka ƙara ma kuɗi masu mota da babura?
Abinda ni tambaya sun kace suna kukan su gaskiya fetur ya koma 600, 700 lita. Don hakan su ma dole sai sun ƙara.
Yanzu ya hake ji game da wannan ƙarin farashin man fetur?
Farashin man fetur ni ma ina jin shi gaji. Tunda man fetur ya hau, duk abin da zaka yi, abin da zaka sai shi ma abun ya hau, kina nike ko. Wahala ta yi, ba magana jin daɗi. Don Allah manya su sassauta.
Sunana Abule.
Kai ne ciyaman na masu okada.
Gaskiya ne. Muka ko sati biyu ba an kace mana wai mai zai dan sako, zai sauƙi, aka dan sha mana mai gabaki. Ashe wai ƙarin mai za su.
Wannan ƙarin farashin mai ya shafi aikin ku?
A ba sosai kuwa.
Kuna samun fasinjoji yanzu?
Wasu ma sun aje hondodin su saboda matsaloli, ga matsalar cin abinci, ga matsalar rayuwa. To ina kaka zuwa ka ce ka hau mashin? Yanzu mutane ma da suka aje hondodin suna da yawa.
Amma a da nawa kuke ɗauka fasinja?
Da abin da ma muke ɗauka fasinja daga nan Kara zuwa Ondundu ₦50 ne. Muka dawo muka kai ₦100. Muka dawo yanzu ma jikka ne zuwa Ondundu.
Wato ₦200.
Eh, 200.
Kamar yanzu a yini kana samun fasinja nawa?
To, bai wuce guda 15 ko 20 duka ina samu.
To da fa?
Da har 30, 40 ina samu, har 50. Amma yanzu ina abubuwan sun ja baya sosai.
Zainab.
To daga ina kike zuwa nan?
Iroko.
Nawa kuke hawo mashin daga sha Iroko zuwa nan Kara Akinyele?
300.
To a da nawa kika hawo mashin?
200.
To mota fa?
150.
A da ko yanzu?
Da.
To yanzu fa?
200.
Ya kiji da game da wannan tsadan mai?
Gaskiya bai yi ba. Gaskiya haka ne, ban ji daɗin haka ba.
Ko kina da wani kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya?
Zo su tallafa, muna buƙatar taimako a rayuwa.
Idan ba a manta ba, an ƙara farashin man fetur ne a Najeriya daga ₦500 da 'yan kai zuwa ₦600 da 'yan kai. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
Assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku mana ƙarin bayani kan sojojin haya na Wagner da ke ƙasar Rasha. Shin zaman kansu suke, ba sa karɓar umarni daga gwamnatin ƙasar Rasha, kuma za su iya goyon bayan wata ƙasa ta yaƙi Rashar? Masu tambaya Aminu Adamu Malam Madori da Umar Baban Yaya Sabon Gida jihar Jigawa. Tambaya ta biyu, Salamu alaikum VOA Hausa. Wai don Allah wani dalili ya sa manyan ƙasashen duniya irin su Rasha, China, Amurka, Faransa da Iran duk da ƙarfin faɗa a ji da kuma ƙarfin tattalin arziki da suke da shi suke ta ƙara manne ma ƙasashenmu na Afirka?
Wai shin ma wace irin moriya suke ci a Afirka har suke ta ƙara bullo da hanyoyin kyautata alaƙar su da Afirka? Sannan kuma su ƙasashenmu na Afirka, mecece ribar su dangane da wannan dangantakar da take tsakaninsu da ƙasashen Turai? Masu tambaya Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran. To bari mu fara da ansar tambaya kan sojojin haya na Wagner. Idan masu tambayar da ma sauran masu sha'awar jin ansar na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a birnin Accra, Idris Abdallah Bako, ya samo daga wani mai fashin baki kan harkokin ƙasa da ƙasa da na tsaro, Malam Irbad Ibrahim, wanda Idris ya fara da tambayarsa kamar haka.
Da farko dai Hajjar Bad, masu tambaya na neman ƙarin bayani game da sojojin hayan nan na Wagner da ke ƙasar Rasha. Waye ya kafa wannan ƙungiya ta Wagner, kuma a wace shekara aka kafa ta?
Ita ƙungiya na Wagner ba sabon abu ba ne na lamarin tahiyar da yaki a duniya, aka kuma gwamnatocin manyan ƙasashe a duniya. Kamar dai kungiyoyi kamar CIA ne ko Secret Service da sauransu. Sannan ka je ma ta baya-bayan ga zaka kaman a Masar, Masar ma ana kiranta Daulatul Muhabarat, kasa na intelligence. To da yake yaki yana tahiya da sirri ne, wani lokaci ana iya ware mutane a lakana musu wani suna don su yi su cimma guri saboda maslaha na yaki na kasa. Ita wannan ƙungiya an kirkiro ta ne 2014, shekara 2014, wanda kuma ya kirkiro da ita tsofon intelligence officer ne, sunan shi Dmitry Utnik. Dmitry Utnik. To mu kuma mun ga kamar tun wannan lokaci ita wannan ƙungiya ta bunkasa, har ma akwai labari wasu ƙasashen Afirka nan ga sun riga sun kawo jiki kada da su su ba da agaji, amma a biya su wannan kuɗi. Sojoji ne dai na yan haya.
Wannan ƙungiya tana zaman kanta ne, ba ta ƙarƙashin wata gwamnati, ko dai tana karɓar umarni daga gwamnatin Rasha ko wata gwamnatin ta daban?
Cewa akwai mutane dubbai aka da ake ba su makamai sun ci su sha su da sauransu, kuma suna yaki ƙarƙashin tutan wata kasa. A ce gwamnatin kasan ba ta da ikonta, na ga ba kanshin gaskiya a cikin lamarin. Domin ita Russia tana da divisions daban-daban na army ko militarinta, sannan kuma wanga mutane su ba baki ba ne, 'yan kasa ne, an yi recruiting su ne, an san inda suke, an san albashin da suke karɓa, su ba kasa da ke zaman kansu ba ne. So shi dole ne suna ƙarƙashin Ministry of Defense na Russia, kuma ana ikonsu, umarni ake ba su, su bi umarni. A yi la'akari, yaudara dai na yaki dai kowane kasa na iya yin yaudara. Sannan kuma ababen da ke haukuwa dukan ga cewa a Ukraine an ce wai da su yi juyin mulki, amma yanzu an ce su kwashi jiki sun je Belarus da sauransu duka. Mu 'yan fashin baki muna ga kamar a yi lura. Ma bainal qausain shine ya kamata a yi reading tsakanin layi kan da dayi kara a yaudari mutane. Dole ne ƙarƙashin kasan Russia ita Wagner take, sojojinta 'yan Russia ne gimshike, sa'an nan kuma makaman da suke amfani ba sa iya tashi gaba da aka suna operating ba da sanin Russia ba. So shi na ga wani arm ne na military ko army na ita Russia, amma an lakana mata wata suna musamman, kuma akwai wani maslaha da ake buƙata na ƙasashen duniya baki ɗaya, kamar dai CIA. CIA na iya shigowa kasa da wani suna. Kuma ƙungiyoyin da muke gani da yawa a duniyan ga wasu suna kawai ake sakewa kamar hawainiya, amma cibiyansu mun san inda suke. Dole ne shaida taimako da gudunmuwa na wasu manyan ƙasashe na duniya. Har yau dai gwagwarmaya ne tsakanin superpowers biyun. Domin zan ba da misali da Russia, lokacin da take Soviet Union ta shiga Afghanistan da Red Army.
Mun ga irin ƙungiyoyin da Amurka ta ba da agaji suka yaki Russia. Dole kuma ne akwai mutan Amurka da su kuma suka je suka sharaka ko suka taimaka kan wannan lamari. Su suna za ba su. Ba mutan Amurka ba ne, ba Amurka ke kontrol su ba. Haka kuma da ita Amurka ma da kanta ta shiga Vietnam, ai kungiyoyi Vietcong da suka yaki Amurka suka doki Amurka, ai dole ne da masaniya na China da sauran manyan ƙasashe na gabas na duniya. Saboda shi kowata babban kasa na da maslaha kan ɓangaren yaki, sannan kuma yaki kuma yaudara ne. Da yaudaran kuma ne ake yi a cimma guri. So shekarar mutan Afirka su bara a zuba musu kasa a ido a cewa ita Wagner wani abu ne daban, Russia kuma wani abu daban. Su duka uwa uba ita Russia ne ke control su, sannan kuma tana da masaniya da abin da suke yi, tana kwabon su kuma su kwabu, tana hanin su kuma su hannu. So shekara a bar wannan ya zama abin yaudara mana a Afirka da sauran duniya.
Idan dai na fahimci bayaninka, yana nuni da cewa wannan ƙungiya dai tana ƙarƙashin gwamnatin Rasha ne, domin haka zai yi wuya ta juya baya ta yaƙi Rasha ko kuma wata ƙasa ta ɗau hayar ta a yaƙi Rasha. Amma a baya-bayan nan rahotanni na cewa 'yan Wagner har da jagoranta na yanzu, wato Prigozhin, suna ƙasar Belarus bayan bore da suka yi wa Rasha. Shin kana ganin idan yaƙi ya haɗa Belarus ko wata ƙasa daban da Rasha, za su yi shiga su yaƙi Rasha?
Shi Poroshenko, shugaban Belarus da kai shi, ba maji daɗi ne na Vladimir Putin ba. A yi la'akari kan lamuran siyasan manyan kasan duniya. Ai abin da Vladimir Putin yake da dole ne shi Poroshenko na Belarus shi kuma yaki. So shi a yi la'akari, ina ga wani wasa ne ake yi da hakulla kan lamari na yaudara na yaki kawai. Kuma a ce Wagner na da sojoji dubbai, sojojin ai ba Belarus ne cibiyansu take ba, daga Russia suka soma, da passportin Russia za su yi su yi tahiya. Russia na da inci ta cancel passport, ta cancel citizenship da sauransu. A gurguje dai dan yi kulasa na magana shine a dai la'akari, domin spectacle da ake gani a fagen yaki duka zaka ga wani lokaci abin da ake yi bayan labule ba shi ake yi bainar jama'a ba.
To sai kuma kashi na ɗaya na ansar tambaya kan musabbabin manema ƙasashen Afirka da manyan ƙasashen duniya ke yi. Idan masu tambayar da duk wani mai sha'awar jin ansar na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa Najeriya Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Ba'ikwai na kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola, jihar Adamawa, wanda ya ce.
Da farko abin da zan ce muku shine Bahaushe kan ce duk wanda ya wa ɗan bazawara kyauta uwar yake so. To kaga kuwa su waɗannan manyan ƙasashe da kake magana kusan a iya cewa tumbin giwa ce.
To saboda me, dakta?
Saboda ba abin da ba a samu. Yanda suka yi suka zama manyan ƙasashe da ci gaban da suka samu da inda suke samun ainihin kanwa uwar gami, kusan a iya cewa su ɗin ma sun dogara da ƙasashenmu ne na Afirka. Saboda ita nahiyar Afirka Allah ya mata ɗimbin arziki.
To, dakta, arziki kamar me da me, wani iri da wani iri haka misali?
Kama daga arzikin mai ne, iskar gas, hasken rana, filin noma, dabbobi, koguna da wasu ma'adinai waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka haɗa su platinum waɗanda ake haɗawa a yi magungunan sauke hawan jini, da su abin da ake kira wani sinadari da ake kiransa chromium da californium. Kusan a iya cewa ma duk duniya ba inda aka kai nahiyar Afirka yawan zinariya. Afirka tana da tarin tagulla da azurfa, ga kuma yawan filin noma, saboda a faɗin duniya ga baki ɗaya banda nahiyar Asiya ba nahiyar da ta kai nahiyar mu ta Afirka faɗin fili. To kaga in ka dubi waɗannan ɗimbin arziki da Ubangiji wa ita nahiyar Afirka wacce ta ƙunshi ƙasashe 54 ko mu ce 56, duk da cewa an fi sanin 54 din saboda guda biyun ba su zamanto sun karɓu ba.
To yanzu dakta, mu ɗauka mu duba mana yawan al'umma da suke rayuwa a wannan yanki Wannan ƙasashe kamar yawansu ya kai nawa misali?
Yawan al'umma da ke wannan nahiyar, wanda ƙididdigar bincike ya tabbatar da cewa akwai mutum sama da biliyan 1 da miliyan 200 da suke numfasawa a wannan nahiyar, wanda ma ake kiyasin cewa zuwa shekara ta 2060 yawan baƙin mutum ko mutumin Afirka zai haura ya kai mutum biliyan 2.5. To kaga ko duk inda aka samu tilin waɗannan al'umma, kaga kasuwa ce babba wacce za a zuba hannun jari sannan kuma a kwashi riba.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu na ansar tambaya kan musabbabin manema ƙasashen Afirka da manyan ƙasashen duniya ke yi da ma ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin waɗanda suka ansa mana tambayoyin, Dr. Adamu Babikwai na FCE Yola, Najeriya, da Malam Irbad Ibrahim da ke birnin Accra, Ghana, da wakilanmu Malam Idris Abdallah Bako da ke birnin Accra, Ghana, da Muhammad Salisu Lado da ke shiyar Yola, Najeriya, da producer Musalaman Abu, da injiniyanmu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gai da Malam Ibrahim, yanzu kuma sai
wasanni a taƙaice.
Manchester United ta amince da salamin fan miliyan 47,200, kwatankwacin euro miliyan 55, don ɗauko mai tsaron ragan Inter Milan Andre Onana. Shugabar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya ce babu tabbacin hukumomin ƙwallon ƙafan ƙasashen da suka sami gurbi a gasar lashe kofin duniya ta mata wadda suka fara a ranar Alhamis ɗinnan da ya gabata da ƙasar Australia da New Zealand da za su ɗauki nauyi za su iya kammala rabawa 'yan wasan su kuɗaɗen da ya kamata a basu. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arnas Cristiano Ronaldo ya zama mutumin da manhajar sadarwar zamani ta Instagram ta fi biyan shi da tsada a duk wata talla da ta sanya a shafinsa. Christy Sklar ta rasa damar zama 'yar wasa ta farko da ta fara zura ƙwallaye a gasar cin kofin duniya ta FIFA karo na shida a jere yayin da aka tashi a wasa tsakanin Najeriya da Canada babu ci. Zakarar gasar Serie A a kakar da ta gabata Napoli ta yi wa ɗan wasan gabanta Victor Osimhen ta yin kwantiragin shekaru 2 inda za ta riƙa biyan shi euro miliyan 6,500, kwatankwacin naira biliyan 6,500 kenan a duk shekara. Kylian Mbappe baya cikin 'yan wasan da Paris St Germany ta je da su yin atisaye a Japan da Koriya ta Kudu, wanda ke kan gaba a ciwa ƙungiyar ƙwallaye a tarihi. Bai amince da sanya hannu kan kunshin yarjejeniyar ci gaba a PSG ba wanda za ta kare karkare shi a kaka mai zuwa. PSG dai yana shirin sayar da ɗan ƙwallon kafin fara kakar bana maimakon barin kwantarakin sa ya cika a ƙarshen kaka mai zuwa, wadda hakan asara ce a wajenta. Kocin ƙungiyar wasan Arsenal Mikel Arteta ya ce yana sa rai Thomas Partey zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar duk da rashin tabbas kan makomar ɗan ƙwallon. Ɗan wasar tawagar Ghana shine na baya-bayan nan da ya halarci sansanin Guinness a Amurka inda take wasan atisaye tun kakar bana. Atalanta ba ta da niyyar sassautawa akan farashin fan miliyan 86 da ta sanya wa ɗan wasanta na gaba na Dima Rasmus Højlund mai shekaru 20 wada Manchester United ke matuƙar so. Ita ma Paris St Germany na sha'awar Højlund kuma tuni ma har ta fara tattaunawa a kansa. Fenariti da Steve Catlin ta ci bayan hutun rabin lokaci ya baiwa Australia mai masaukin baki nasara kan jamhuriyar Ireland da ci 1-0 a gasar cin kofin duniya ta mata. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.